Ko ta kaka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump so yake koma ƙasar Afghanistan, har ma da barazana yana amfani da ƙarfi idan da buƙata, yayin da gwamnatin ƙasar Taliban suka gaya masa cewa a shirye suke su kwashe wasu shekaru 20 ɗin suna fafata da Amurka. Sai dai kuma hakan da dalili India. A wannan farmaki ba iya ƙasar Afghanistan ba, har Iran sai da al'amarin ya shafa. To kafin dai cikakken bayanin, ga wasu kanun labaran. Ƙarshe, Birtaniya ta amince da ƙasar Palestine, al'amarin da ya ɓata Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu rai. Kazalika za ku cewa a karon farko an naɗa wata ƙirƙirarriyar basira wato AI a matsayin minista a ƙasar Albania. Labaran zan tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana da aiki da dama a gabansa, yana ƙoƙarin sasanta rikicin Ukraine yayin da yake neman ci gaba a Gaza, sannan kuma yana ta yaƙin haraji da ƙasashe daban-daban. Wannan kaɗai ya isa ya sa Trump ya gundura kowa a faɗin duniyar nan, amma duk da wannan cunkoso da ya haɗa wa kansa, Trump na ƙara ɗaukar wasu matakan. A wannan karo ya shafi ƙasar India, dalili tana ƙara kusanci da China da Rasha. Shugaban ƙasar na Amurka ya fara ɗaukar wasu matakai kan ƙasashen da ke makwabta da India. A Pakistan yana gyara tsofaffin dangantakarsu, a Iran ya saka takunkumi kan wani muhimmin aikin tashar jiragen ruwa da ita New Delhi ke ɗaukar nauyi. Afghanistan kuma yana ƙoƙarin dawowa sansanin sojin sa suka bari shekaru da dama. A taƙaice ya ƙaddamar da wasu muhimman shiri a makwabtan ƙasar India. Bari mu fara da Iran. A kudancin ƙasar, New Delhi ta ɗauki nauyin gina wata tashar jiragen ruwa ana ce da ita Chabahar. Wannan tasha na da matuƙar muhimmanci domin za ta baiwa India damar shiga Afghanistan da kuma ƙasashen tsakiyar Asiya ba tare da ta ratsa ta babbar abokiyar dabin ta ba, wato Pakistan. A shekarar ta gabata ne New Delhi ta rattaba hannu da Iran kan gudanar da wannan tashar jiragen ruwa na tsawon shekaru 10. Ta kuma yi alƙawarin zuba jarin dala miliyan 120 da kuma lamuni ko in ce bashi na miliyan 250 baya ga miliyan 26 na dala kenan da aka riga aka kashe. Amma yanzu wannan aiki yana fuskantar hatsari babba saboda matakan da Trump ɗin ke ɗauka. A wa'adinsa na farko, Trump ya ƙaƙaba takunkumai masu tsanani kan Iran. A baya dai ya ware wannan tasha ta Chabahar daga cikin takunkuman nasa, amma yanzu ya soke wannan sassauci. Wannan na nufin cewa duk wasu zuba jari da aka gudana a tashar na fuskantar takunkuman Amurka. A yanzu India na cikin rudani: idan ta ci gaba da aikin, za ta gama ta takunkuman Amurka, idan ta janye kuma za ta galabaitar da Iran. A yanzu dai gwamnatin India ta ce tana ta nazari akan wannan mataki. Yanzu mu koma Afghanistan. A tunarsa na farko, Trump ya janye dakarun sojin Amurka da ƙasar, amma yanzu Trump na buƙatar wani sansani da ke ƙasar na soji da ya taɓa zama cibiya mai ƙarfi na Amurka a yankin gabaki ɗaya, ana ce da shi Bagram Base da ke arewacin babban birnin ƙasar Kabul. Trump kuma ya bayyana dalilansa kusa ruwan nan.
We're going to leave Afghanistan, but we're going to
Za mu bar Afghanistan, amma ba za mu bar ta a matsayin masu rauni ba. Za mu riƙe Bagram, ɗaya daga cikin manyan sansanin soja a duniya. Mun bar shi a banza, yanzu kuma muna ƙoƙarin dawo da shi. Ɗaya daga cikin dalilanmu shine wannan sansanin soja awa ɗaya kacal yake daga inda China ke ƙera makaman nukiliyarta.
That base back. But one of the reasons we want the base is, as you know, it's an hour away from where China makes its nuclear weapons.
Sai dai kuma gwamnatin ta Afghanistan Taliban ta mayar da martani, sun ce ba sa son wata ƙasa ta waje ta sake kafa wani sansanin soja a Afghanistan. Bayan da Trump ya yi barazanar amfani da ƙarfi kuma, sun ce a shirye suke su kwashe wasu shekaru 20 ɗin suna fafata da Amurka. Yanzu kuma bara mu koma Pakistan da Bangladesh. A matsayin Pakistan na babbar abokiyar dabin India, Trump ya farfado da hulɗar da ke tsakaninsu, har ma amincewa ya yi da wani tallafin soja a gare su. A Bangladesh kuma, dakarun sojan Amurka ɗin sun gudanar da atisayen soja kusan so uku a ƙasar a tsakanin kwanaki 60. Idan muka duba za mu ga cewa duka waɗannan ƙasashe zagaye suke da India. Da haka Trump na da wani mataki na musamman akan ƙasar, ko dai ta nesanta kanta da Rasha da China ko kuma ta fuskanci matsin lamba na Trump. Sai dai duk a lokaci guda Trump ɗin ya nuna cewa shi fa har yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da India. Ku saurari abin da ya ce.
I'm very
Kamar da kuka sani, ina da kyakkyawar alaƙa da India, ina da alaƙa ta kusa da Prime Minister. Na yi murna da abin da ya a kwanan nan kuma mun yi magana da shi, mun kyakkyawar hulɗa.
But I said, I sanctioned them.
Amma duk da hakan shugaban mai jan gashi ya ce ya sanya takunkumi kan India. Amma abin da ya a zahiri shine ƙarin haraji, ba takunkumi bane kai tsaye. Domin India na matuƙar tsoron kalmar takunkumi saboda azabar da suka sha na takunkumin ƙasashen yamma a baya. Ta wani ɓangaren kuma, Trump har ikirari yayi na cewa shi fa ya sasanta Pakistan da India lokacin da suka yi faɗa 'yan kwanakin baya. Yayin da India ta mai da martani da sauri tana mai cewa ita fa babu wanda ya shiga tsakani a sasan da Pakistan, su da kansu suka cewa ya kamata su dakata da rikicin. Tambayoyin da suka rage yanzu shine, me yasa Trump ke nuna fin ƙarfi akan makwabtan ƙasar India? Yana daƙile sha'anin India.
Da Iran, yana neman sansanin soja Afghanistan, yana ƙarfafa hulɗa da Pakistan. Dalili ko kamar na ga muku a baya ita ce China da Rasha, musamman ma dai China a wannan yanki. Trump ya ce yana son sansanin na Bagram a Afghanistan ne domin sanya ido kan cibiyar nukiliya ƙasashen wato China. Hakan kuma a Pakistan yana son rage tasirin Sin. Amma duk da waɗannan take-take nashi na iya raba tsakaninsa da India. Saboda haka wannan sabon salo da Trump yake a yankin Asiya na iya rikita yanayi ga baki ɗaya. Musamman ma a lokacin da ƙasashen Sri Lanka, Bangladesh, Nepal ke fuskanta wata irin matsala ta siyasa. Yanzu ya rage mu ga taya ne New Delhi za ta fuskanta da kuma mai da martani ga wannan ƙalubale da ke tunkaro ta. Yanzu kun bara mu leƙa ƙasar Burtaniya. Ƙasar ta amince da ƙasar Palestine a hukumance, wani mataki da aka daɗe ana jira. A takarda wani sauyi ne na diplomasiya, amma a aikace babban sauyi ne a siyasance. Tambayoyin anan su ne: me yasa amincewa ke da matuƙar muhimmanci haka, kuma me yasa sai yanzu bayan shekaru da dama na jinkiri? Na tsawon lokaci Burtaniya na magana kan amincewa da Palestine a matsayin ƙasa mai 'yanci. Yanzu dai ta aiwatar. A hali yanzu ƙasashe 147 ne a duniya suka amince da Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, wato kaso 75 na ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu kuma Birtaniya ta shiga jerin, ya zama da 48. Idan Kanada da Faransa suka amince, ya cika 150 cicif. Amma me yasa suka ɗauki waɗannan matakai a yanzu? Rahotanni sun nuna cewa ba komai ba ne face ayyukan da Isra'ila ke yi a Gaza. Ƙasar ta Bani Yahuda na ci gaba da matsa lamba a hararanta a zirin. Gwamnatin Birtaniya kuma ta soki waɗannan har-hare. Hakan shine ya zama babban dalilin da ya sa Birtaniya ta ɗauke wannan shawara. Kuma kar da mu manta, jam'iyyar Labour Party wacce ke mulki a yanzu ta yi alƙawarin hakan tun a baya lokacin da suke kamfen. Da haka gwamnatin Keir Starmer tana ƙarƙashin matsin lamba, musamman daga musulman da suka kaɗa masu ƙuri'a. Rashin neman matsaya a wannan al'amari na Gaza na iya sa musulman su juya musu baya. Yanzu kuma da ya ɗauki wannan mataki, shakka babu za su ci gaba da goyon bayan su. A taƙaice dai, amincewa da Palestine da gwamnatin Keir Starmer ta yi kamar ɓaro tsuntsaye biyu ne da dutse guda. Na farko, ta aika da sako mai ƙarfi zuwa ga Isra'ila, sannan ta kwantar da hankalin waɗanda suka zaɓe su a cikin gida, musulmai.
It's within that context of a plan.
Dole ne mu kalli batun amincewar cikin tsari na neman zaman lafiya. Wannan wani ɓangare ne na shirin da zai kai mu daga wannan mawuyacin hali zuwa ga makomar da Isra'ila za ta zauna lafiya da tsaro, da kuma ƙasar Palestina a gefe tana dogaro da kanta.
Which hopefully takes us from the appalling situation we're in now to the outcome of a safe and secure Israel, which we do not have, and a viable Palestinian state.
Don fahimtar muhimmancin wannan mataki, dole ne mu duba tarihi. A shekarar 1917 Birtaniya ta fitar da wani shiri ana ce da shi Balfour Declaration, inda ta yi alkawarin baiwa Yahudawa matsuguni a Palestino, duk da cewa akwai Falasina da suka riga suka zauna a gurin. Bayan yaƙin duniya na farko ne aka mika Birtaniya wannan yanki ɗungurungun a matsayin ganimar yaƙi, amma bata iya riƙe shi ba a cikin zaman lafiya. A maimakon haka ta ƙara zafin rikicin a yankin. Zuwa shekarar 1947 Birtaniya ta gaji, ta miƙa batun zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara gaba. Nan take aka ɓarke da yaƙin farko tsakanin Larabawa da Isra'ila. A saboda haka Birtaniya ta kasance alƙali a kowane wasa za a buga a wannan yanki. Wannan ya sa matakin yau ke da muhimmanci sosai. Game da ga muku, Birtaniya ba ita kaɗai bace a wannan layi. Faransa, Australia, Canada da Malta su ma suna shirin amincewa da Palestine a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan mako da zai gudana a birnin New York, Amurka. Masu adawa da wannan mataki kuwa sun kasance biyu. Na farko ita ce Isra'ila. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya zargi Keir Starmer da godewa Hamas.
I could never understand how this
Ba zan taɓa fahimtar yadda hakikanin zahiri ke tserewa daga shugabannin Faransa, Birtaniya, Kanada da sauran ƙasashe ba. Yanzu suna son kafa ƙasar Palestino. Kamar sun ba da lambar yabo ne ga makasa gilla. To da muka kafa ƙasar Palestino shekaru 18 da suka gabata, ana kiranta da Gaza, amma me muka samu? Zaman lafiya? A'a, mun samu kisan Yahudawa mafi muni tun bayan Holocaust.
And what did we get? Peace? No. We got the most savage slaughter of Jews since the Holocaust.
Ta biyu ita ce Amurka. Shugaban na Amurka Donald Trump ya kira wannan mataki da Birtaniya da ɗauka da unhelpful, wato ba zai taɓa taimakawa ba gabaki ɗaya, kuma mu ce ba shi da amfani. Kusa ruwan nan.
To have the hostages back immediately. That's what the
Dole ne mu dawo da fursunoni nan take. Wannan shine abin da Isra'ila ke so da Isra'ilawa. Suna so a dawo musu da uwansu, kuma muna son wannan yaƙi ya tsaya gabaki ɗaya, zai kuma tsaya. Sai dai abubuwa masu muni suna faruwa. Hamas sun ce za su yi amfani da fursunoni a matsayin garkuwa idan aka musu hari. Wannan ai zallar zalunci ne. Da haka mun dan samu saɓani da Prime Minister Keir Starmer akan wannan batu. Ɗaya daga cikin ƙarancin saɓaninmu da muka samu, wannan shine gaskiya.
One of our few disagreements, actually.
Duk da cewa Amurka ta nuna rashin jin daɗinta da wannan mataki na Burtaniya, a zahiri ita kanta haushin Netanyahu take ji saboda matakan da Isra'ila ke ɗauka a kwanan nan. Da haka inda muke kallon al'amarin, wannan mataki ba zai lalata alaƙar Burtaniya da Amurka ba. Wanda ya kama kan tambayar, shin me hakan zai sauya? A bisa doka dai, amincewar tana nufin ofishoshin jakadanci da wakilan Falastina a birnin London zai kankama. Jakadan Falastina za su samu sabbin damarmaki a ƙasar. Amma a zahiri wannan alama ce kawai, babu abin da zai sauya a ƙasa. Ba shi ne zai kawo ƙarshen yaƙin ba, ba ma zai kawo ƙarshen yaƙin ba, ba zai rage wahalhalun da Falastina suke ciki ba. Sai dai idan har amincewar ta haɗa da matakan doka na matsin lamban gaske kan Netanyahu. In ba haka ba, zallar siyasa ce kawai. Amma tabbas matakin na Birtaniya ya kasance mai cike da tarihi. Ya kammala zagaye na biyu na Balfour Declaration sama da shekaru 100 da suka gabata. Sai dai shi tarihi baya karewa akan alamu na siyasa, dole sai an ɗauki mataki, sai an yi gwaji na gaske. Da haka shin wannan mataki zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza, sannan hakan na iya samar da zaman lafiya tsakanin ɓangaren biyu? Idan har ba mu samu waɗannan amsoshi ba, za mu iya cewa kamar kawai zanen takarda ne aka tura cikin fayil na tarihin Falastinu. Yanzu mu leƙa ƙasar Albania, inda aka samu wata sabon minista da bata da rai balantana jini ko tsoka ta hanyar amfani da fasaha AI, wato artificial intelligence, ko kuma kira ta da ƙirƙirarren basira a Hausance. AI dai ta jima tana yi wa ayyukan mutane ɗauki ɗaiɗai, ta sauya fasalin masana'antun duniya, yanzu kuma ta shiga harkar siyasa. A karon farko a tarihin duniya, gwamnatin Albania ta naɗa minista mace wacce ba mutum ba face AI. Minista ce da ke da matsayi daidai da ɗan adam a majalisar ministocin ƙasar. Sunanta Diella, wanda ke nufin haske a harshen Albania. An ƙirƙire ta da wasu abubuwa ana ce da su pixel codes. Sannan aka ƙirƙiri wani abu ana ce da shi avatar, wato butun butumi da ba shi a zahiri sai dai a yanar gizo. Sannan aka bi ta da kayan gargajiya.
Për detyra. Për t'i zëvendësuar njerëzit.
Ba na zo nan bane don maye gurbin mutane face in taimaka masu. Ni bana da buri ko sha'awa, abin da nake da shi kawai sune bayanai da sha'awar ilimi, sai kuma algorithms da suka sadaukar da kawunansu wajen hidimtawa jama'a ba tare da son zuciya ba, a cikin gaskiya da rashin gajiyawa.
Dhe pa u lodhur kurrë.
Aikin wannan minista AI ta ƙasar Albania dai shine kula da duk wasu kwangilolin gwamnati tare da tantancewa, haɗi da ikon ɗaukar ƙwararrun ma'aikata daga sassa na faɗin duniya. Ga kuma abin da Prime Minister ƙasar Edi Rama ya bayyana dangane da wannan al'amari.
Shqipëria është i vetmi
Albania ce kaɗai a wannan yanki da ke amfani da AI cikin nasara, gabatar da fasahar AI domin yin kyakkyawan mulki, yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hanzarta ci gaban tattalin arziki. Duk hakan zai kasance abu mara yankewa.
Shërbim të mirëqeverisjes.
Albania dai ba ita bace farau. A ƙasar Japan wata jam'iyyar siyasa na shirin fito da wata 'yar takara AI. A ƙasar Ukraine kuwa tuni aka gabatar da wata mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, ana ce da ita Victoria. A ƙasar Amurka kuwa wani ɗan takarar magajin gari ya saka AI chatbot a matsayin 'yar takara, yayin da kamfanin OpenAI ya ɗauke masa damar amfani da ChatGPT wanda aiki ne na gwamnati. Suna masu cewa babu ta yadda za a AI ta zama 'yar takara. Amma tambaya anan ita ce, me yasa ake ƙoƙarin kawo AI cikin siyasa? Wasu suna ganin wannan shine ainihin ruhin dimokuraɗiyya, ko kuma in ce sabuwar fuskar dimokuraɗiyya. Ikon gudanar da harkokin gwamnati ba tare da son zuciya ba, nuna wariya ko cin hanci da rashawa. Amfanin da aka hango da wannan sabuwar minista ta AI shine ita ba mutum bace balantana ta ce ta gaji. Za ta yi saurin amsa kiran jama'a a kowane lokaci. Rashin cin hanci da rashawa, ingantaccen bayani ga al'umma. Ba za ka taɓa ji an zarge ta da cin hanci da rashawa ko kuma yi mata tofin alatsi ne daga al'umma ba. Sai dai wasu suna ganin cewa akwai wasu 'yan haɗarurruka saboda AI za ta iya riƙe ɗabi'u irin na mutane. Sannan ba lallai bane a ce da kanta take ɗaukar wasu matakai, dole sai akwai wanda ke sa ido. Wanda hakan ya samar da tambaya: idan har ba za ta iya zaman kanta ba, me yasa aka ƙirƙiro ta aka bata matsayi? Wannan fasaha ta AI fa a yanzu a duniyar nan tamu ta kai wani matsayi mai haɗarin gaske. Tana iya kwaikwayon muryar shugabanni, kai hatta fuskokinsu. Tana iya yaɗa labarin ƙarya a koda yaushe, sannan tana bunƙasa cikin sauri fiye da yadda gwamnati ke ƙoƙarin kafa dokoki. Tambaya ta ƙarshe a nan ita ce, shin duniya a shirye take ta shaida shugabannin AI? Ko muna so ko ba ma so, wannan ƙirƙirar basira tana ƙoƙarin ƙwace kusan duk ayyukan duniya, har da matsayin ministoci da shugabannin ƙasa. Masu magana dai suka ce namu ido, za mu jira mu ga yadda hakan zai kaya. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ɗin da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.